Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. A jihohin Najeriya, wace jiha ce kake gani sun yi dace da gwamna?
To, wa alaikum salam. Jihar Gombe.
His Excellency, a cikin jihohinmu 36 na faɗin ƙasarmu ta Najeriya, ya aka ka zaɓi jihar Gombe?
To, wato abin da ya sa a cikin jihohin da suke burge ni, wanda suka yi dacen gwamnati da kuma gwamna, na ɗauki jihar Gombe. Mai girma gwamnan jihar Gombe, Malam Inuwa Yahaya, na farko a jihar Gombe ya gina katafaren industrial park. Wannan industrial park, akalla ba ƙasar ba, duk wani kamfani da ya isa yake ji da kansa a Najeriya da ma wajen Najeriya zai shigo cikin wannan gurin. Za a ba shi gurin da zai gina katafaren kamfani don bunƙasa tattalin arzikin jiha da ma Najeriya ƙasa baki ɗaya. Zai kuma taimaka gurin rage zaman banza, rage sace-sace, raɗaɗin talauci. Haka za duk wannan harka ta 'yan bandit da kidnapping, wannan masana'antu da za a samar a wannan gurin zai taimaka gurin daina yinsa a ƙasa. Kuma daɗin daɗawa shine, mai girma gwamnan jihar Gombe ya gina katafaren asibiti a kowane zone na wannan jiha, duba da tun lokacin da ake haɗa tsakanin Bauchi da Gombe tsofaffin asibitocin suke sun kai shekara 60, 30 ko 60 da wani abu. Amma a halin da ake ciki yanzu an rushe su, an kuma gina sababbi, sannan an zuba musu kayan aiki. Sannan mai girma gwamnan jihar Gombe, Malam Inuwa Yahaya, ya samar da cibiyar noman rani a Kaltungo, wanda za ta taimaka ita ma gurin samun haɓaka noman da kuma kayan abincin da za a sami yawaita su. Mai girma gwamnan jihar Gombe, Malam Inuwa Yahaya, bai tsaya a nan ba. Daidai da sport committee, an gyara albashinsu daga miliyan 10 zuwa miliyan 20 don bunƙasa harkar wasanni daga matasa har ma zuwa manyan na wannan jiha tamu ta Gombe. Wa'annan ayyukan da ma wasu muhimman ayyuka suna nan tafi a nan gaba idan har al'ummar jihar Gombe suka yi haƙuri.
Ranka daɗe, iya wannan aikace-aikacen da gwamna ko kuma akwai wasu?
Akwai wasu a nan gaba, don Najeriya sai an zamanto jihar Gombe ana labari a kanta da ma ragowar wasu jihohi masu.
Ya muke, ranka ya daɗe.